Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba. Sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, renan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin ya baro ƙofar gida ya shigo min cikin gida.
Wai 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 wai. Wai.
Eh, ba shakka.
Wai wai. Ai tun da ɗan ma'u ya mutu, to ke ma mutuwa zaki.
Ni?
Ke ɗin.
Wallahi kai ne zaka mutu.
Wai ga
ya haɗa ni da mutuwa ne.
Ke ce zaki mutu.
Kai ne zaka mutu.
Kuma a da ki ita za ta kashe ki.
Ba shakka. Lallai.
Ai kawai ko a bani kuɗi na ko a ban matata ko kuma rai ya ɓaci.
Kaga kai. Fitan mun daga gida wallahi ko in tara maka makwabta wallahi.
Makwabtan ne za su kashe ki. Makwabtan ki su za su kashe ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da hauka. Ashe daman a da nake jin wai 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 mahaukaci ashe zai zo a cikin gidana ya ci mun mutu.
Haba Umma, yanzu ubana yana raye sai a ɗauko wani a ce wai shi zai bada aure na, an min adalci kenan.
Ke ki kiyaye ni. Rashin kunya zaki mun?
Ai ba rashin kunya bace Umma, gaskiya na faɗa.
Au, sai yanzu kika san da babanki? Mahaifin naki da ya bani da wahalar ki. Bai san cinki bai san shanki ba, sai yanzu aka tashi auren ki sannan za a je a kira shi. To ni wanda na ga dama shi zai daura miki aure, bari in gaya miki. Kuma dole a yi wanda nake so shi zai daura miki aure.
Gaskiya Umma, ni a gaya mahaifina gaskiya.
To ba za a gaya masa ba, na ce miki yadda nake so haka za a yi.
Shi kenan, alhamdulillah.
Allah.
Ka dawo?
Me ya faru?
Baka gamu da mahaukaci a waje ba?
Mahaukaci kuma?
Mahaukaci mana. Wane ne wanda yake cewa ya kawo kuɗin aurensa gidan nan? Mata ta shi ce. In ba hauka ba, ya za a aikace da mace ba taka ba ka ce wai matar ka ce. Wai cikin gidan nan ya shigo fa, wai yake ce mun wai zan mutu. Malam, ya Wai Kaga inda ya tsaya nan, wai zan mutu.
Kika ce ciki? nan cikin gidan ya shigo?
Wai addu'a ta ita ce za ta kashe ni.
Shi ya gaya miki wannan maganar da bakinsa?
Ai ba zan mai ƙarya ba. Wannan ɗan iska irin wannan. Wannan ɗan iska irin wannan zan yi wa ƙarya, to haka ya gaya mun. Na ce to ba ni ce zan mutu ba, shi ne zai mutu.
Wai ta nan ya bi ko dan ni ta nan na biyo yanzu nan. Ta nan baya ni na biyo.
To banza.
Shi nan ya yi ko?
To eh banza tun da shashasha ne kai ya tabo watakila ta nan ɗin ya bi kai kuma ka bullo ta nan. Kai wa Allah kai wa Annabi kai sauri ka gani ko bai nisa ba. Kar ya dawo min gidan nan.
Da Allah Sakina. Akwai wani abu da nake so ki gane. Kina ji? Shi fa wannan gaba ɗaya fa duk abin da fa za a kira na hankali ya riga ya tattara ya bar wajen, ba hankali a jikinsa.
Malam.
Kamar barin mota yake, kar ki kula shi dan Allah. Amma zan same shi.
Malam, mutum ya min ikirarin zan mutu, amma ka faɗi wannan kalma. Ya aka ya san mutuwa?
Tsaya da Allah. To wannan magana hankali ce? Wallahi da na hasala. Amma yanzu kuma sai kika dawo da ni ma ni wani iri daban kuma. Yanzu in ba mahaukaci ba, wa ya san da mutum zai mutu? Mahaukacin ma ai bai sani ba.
Haka ne.
To zancen ai ba na hankali ba ne, na rashin hankali ne. To amma bari ki ji. Giyar ta rashin kunya ce, zan maganin ta.
Yawwa, to haka nake so in ji. Amma ni ba za ka yi min dariya ba gaskiya.
Wai a taɓa kin ƙyale?
Ai.
Sakina? To ni yanzu ni kike wa dariya kenan.
A'a to ai ɗauka ne wallahi na ɗauka baka ɗau magana wani abu ba. Shi ya sanya na ji haushi.
Mutum ya shigo man gida ya keta min mahaddi ɗaya ya zage ki. To wani kuma cin mutunci ya wuce wannan kuma ki zan ƙyale shi? Ai sai dai ki addu'a ma ni Allah Ubangiji ya sa abin ya zo da sauƙi.
Wato
Wallahi wannan addar taka ce take ta ban mamaki.
a'a, ai ƙyale wannan kawai. Ni abin da yake damuna, babu abin da yake damuna irin rashin alkawarin maƙeran nan.
Mai gida,
Ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
haka ne. Kuma kamata a jaddada magana auren yarinyar nan tun kafin nan ta aihu. Mu san inda aka tsaya.
Don Allah, don Allah ku sahulce wa junanku. Ku sahulce wa junanku. Haba Baushe. Haba Baushe.
Ke, za ki shiga ko sai na miki ƙanshin mutuwa?
Eh?
Ke, wallahi ba ta shiga gidan nan ba.
Ku dakata. Ku tsaya. Duk abin da za a yi a sasanta. Kada hankali ya gushe. Duk lamari kuma ya lalace mana gaba ɗaya. Ba fa zai yiwu ba Baushe.
Ranka daidai. Kai, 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 wallahi a tandare ba za ta ba da nonon ba.
Ki ba shi nono. Ki ba shi nono.
Ba za ta bashi nonon ba. Kuma a tandare nake wallahi.
Baushe.
A tandare nake, duk abin da kake takama da shi markabu, ni ma ina takama da shi. Allah.
Kai Baushe.
Yau a fusace nake mai gari. A tandare nake wallahi, ka rabu da ni kawai.
Mu ma a tashi mu a tashi hankali mai ka ga da ba rawani.
A haka kurin, haka kurin ana yabo na a gari.
Shakken yaro zai zo ya sheke yata, turbuɗa mata ya, haka kurum za a zo a haifan mun ɗan gaba da fatiya, kuma a can ci da shi. Goyon jakuna nake? Renon jakuna nake?
To dan ɗana ya sheƙe ta yi ciki, ni ne mata? Ina ruwana?
Ba kai ka haife shi ba?
To dan ni na haife shi, ni ne mata cikin.
Baushe, Baushe, ka zo daidai wani lokaci ne na yanzu. Saboda muna cikin tashin hankali ne yanzu, Baushe. Saboda haka ku rinka sasanta abin da za ku yi wa junanku sulhu.
Mai gari, ka taɓa gani na ba bindiga?
To a cikin gari ne.
A garin. A garin bana yawo da bindiga ne?
Oh, ya da dajin manza ne. Sha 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 da bai taɓa zuwa yaƙi ba.
Allah.
Sha sha sha, kai ka taɓa yin zakka? Shi ya taɓa yin zakka?
Ahab.
To Allah ka sai kuɗi ya shekara.
Kuɗin duk garin nan ba wanda ya kai shi kuɗi. Bai taɓa yin zakka ba, shi sa Allah ya jarabe ka da munafikin ɗa, mugu matsiyaci.
Kaji, kaji.
Eh.
A taɓa yin zakka haka garan katsau.
To
Jaki, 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 ni ne na ce ta je, ni na ce ta je.
gida
Ta je za mu yi magana mu da kai. Jaki, jaki, ba shi, ba shi, ba shi, ba shi abin sha sha. Je ba shi abinci.
mai gari
Ba shi nono.
ba za ta bashi ba, ba za ta bashi ba.
Ba shi nono yarinya. A wallahi kuwa.
Wallahi ba ta bashi ba.
Ba a Baushe, a Baushe.
To dan me zai ce ta bashi nono?
A dai ban magana.
Sai ka siyo madara.
A'a. Haba, yanzu za mu koma gefe mu zauna. Mu sulhunta maganar mu nan gaba ɗaya. In ban da abin Baushe, ka zo a haɗe fa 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 fa. Ka shigo guri haka nan. Ba a yin haka, saboda ai baka san abin da ke zuciyarsa ba. Baka san yadda muke tsaye wanda muke a wurin nan ba. Ko ba haka ba? Eh?
To amma ranka daɗe, tunda dai ya ganni a tangare nake, a fusace, ya kamata isan irin maganar da ya kamata ya faɗa min na sauka. Amma ba wai in tunzura shi ma kuma ya zo ya hau ba. Dan me za a yi min haka? Haka kurum? Sai a banni ga ɗan gaba da fatiya ga ciyarwa.
Ai abin da ake gudu kenan. Hawa Baushe. Sai ka ce yara, ku ta hayaniya a kasa sulhunta kai. Ko wani ne ya zo nan, ku ba mu tsaya da shi ba, duk rigimar da ya zo a kwantar da shi. Haba, ina margabu.
Yalla bai.
Ka je da muka yi da mutumin ka.
Kwarai kuwa.
Zaɓen da ke so da kai. Akwai 25 a wurinka?
Na
Jaka. Jaka 25 kawo su.
ni fa nan
Baushe.
Ranka daɗe, ka ƙyale ni kawai in je in nemi kunnen tumfafiyar da ya faɗi. In samo gashin tunku. Yadda kunnen tumfafiyar nan ya faɗi, in wannan ɗan ya faɗi shi ma shi kenan har abada. Allah.
Kai kace ka musulunta kuma kana yawo da carbi.
To ba kowa ya tuba ai dan wuya ba daɗi.
yalla bai. Jaka 25 babu ita aljihuna sai dai 15 gata.
Jaka 15 ce nan?
Yawwa eh.
Ah, kai Baushe.
Gani.
A je a samo wa mai haihuwa.
Me?
Ai kuna salala irin naku na gado. Ka je ka nemo wa yarinyar nan salala za ta sha duk wani abu, ko wanka ma ta daina yin wanka. Kuna yi a gidanku. Ungo, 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 ungo jaka 15. Riƙe 15 sai mutane kuma su
Mai gari ba na son ai haka wallahi. Wallahi ba na son ai haka. Ni da ka ƙyale ni wallahi mai gari.
yanzu abin da za a'a kada kai mu ga haka.
Allah. Allah ka ƙyale ni.
Mutumin ka ne ai. Za a ji kunya.
To jaka 15 akan wani sharaɗi?
Maganar yaro wa aje a nemo wa mai jego salala a fara bata.
Kullum.
Nan da ɗan wani lokaci za mu baza ido, in Allah ya sa an same shi za mu riske shi mu kawo shi a sanya za a yi.
Kan ma ka je ɓata lokacinka. Yadda ya daidai gano gidan, to insha Allah zai sake koma.
To shi wancan ɗan iskan yaron da ya ji daɗin minti 25 ɗin shi kuma ya ake ciki?
Wannan ba a zagin ɗan gudan yaro ko da kafiri ne. Su ba su baka tarbi ba su ga maka
A'a, shi wanda ya gudun, shi ɗan gidan marƙabin, ɗan gidan marƙabin da ya gudu.
Wannan yaro kwantar da hankalinka, mu za mu san za mu sanya za mu yi mu ci gaba da bincike har Ubangiji Allah ya sa
Ka bar shi kai don Allah. Za su daidaita ma. Wai shin
Za a kamo shi?
a warware.
wai ina za ba yaro ne mai je wurin yadin ne?
Za mu kamo shi. To,
Duk abin da ake magana an gama. Yadda ya zo da kai zai zo.
Za a kamo yaro. Zai zo.
Zai zo da aho gidanka gidansa ne.
ha,
Mutum da ɗansa a gida.
Duk da haka sai na yi tuwon dusa.
To Allah ya sauka.
Wallahi sai na yi tuwon dusa. Wallahi sai na yi tuwon dusa duk da haka.
na jajje ni gidan gwauro.
Karɓi.
Idan sun saye ka fa ni ba su saye ni ba. Don ni ba zan sayi da mutuncin ƴata akan ₦3,000.
Mai kuɗi, duk fa abin da kike ji a ranki ni ma fa ina jin wannan abin. Kuma harkar nan fa kin san yaron nan guduwa yayi. Ko ba haka ba ne?
Kuma da ya gudun nan aka taru aka bani haƙuri da sharaɗin cewar yaron nan za a ɗau nauyin ɗawainiyar yaron da aka haifa har kafin a kamo yaron nan.
Ai karsu na ga kamar yan yunwa ne.
To tsaya tsaya in zaɓa ma. Tsaya tsaya tsaya. Ga fuffuke, ga fuffuke, je ka. Maye. Yawa.
To ke mai kuɗi, bari in faɗa miki. Wallahi duk abin da baka yi haƙuri dan Allah ba, baka yi haƙuri dan Annabi ba, to za ka yi shi dan shaiɗan. Saboda haka sa hannu ki karɓi wannan kuɗin.
Ba zan karɓa ba, ba ta da hannunka, da hannunka za ka miƙa mata, ba zan karɓa ba. Ka miƙa mata da hannunka.
Alhamdulillah.
Wa'annan su ne mutanen da na ce zan zo da su a
Ko? Alhamdulillah.
Akwai a ƙasa.
Habba bawan Allah, ni magana gida kuma ai sai dai ka ce akwai su birjik, akwai na 'yan majalisu, akwai na gwamnoni, akwai na talakawa 'yan uwana, akwai esta esta, akwai filaye ma turmus. Filaye ni da kake gani na a gurina da gidaje duk inda kuke so muna da gidaje.
Alhamdulillah to. Abokina.
Gaskiya ne.
A ina kuke son gidajen daga ciki? Ko inda gwamnati za ta ajiye mataimakanta duk na da su.
Masha Allah. Masha Allah.
To, a akaramakallahu abu yayi.
Eh, mal yawa.
A nan unguwar muke son gida.
Yawa.
Sannan kuma dan sesa sesa muke so. Shi kuɗinsa ba sama can ba kuma ba ƙasa ba.
A nan unguwar kamar yadda nake gaya maka muna da gida na miliyan 3. Ɗaki biyu a ciki da falo, jibgege da ban ɗaki a cikinsa.
To.
A kuma waje akwai ban ɗaki. Wannan gida ni kaina gida ya burge ni mai kyau.
Masha Allah.
To wannan yayi.
Wannan yayi.
Amma ina man gwani?
Gani.
Shi kuɗin wannan gida ɗin ba za a rage wani abu ba?
Bawan Allah, a haka ma dan na ga tsakaninmu da ku kamar akwai sanayya bawan Allah nan. Ba dan haka ba ya fi haka.
Haka ne ƙwarai.
Wallahi saboda ba ma sai da gidan miliyan 3 a unguwa ma irin wannan.
To ba komai. Za mu kawo wannan ɗin muke so.
Yawwa.
To amma akwai abin da nake so kai mun. Ka tabbatar min da sunanka gwanin. Muna son a wannan kuɗi da ka faɗa na gida, mu za mu ɗora naira 250,000. Ka fahimce ni?
Wannan ba matsala ba ne bawan Allah.
Yawwa.
Ai a ka'idar cinikayya da ka gani wannan shine mustahabin abin nan na sayayya.
Namu muke so mu ɗora a kai.
Ita harkar cinikayya wannan shine ka'idar ta ma.
To.
Ka zo kai ma ka ci ni ma in ci wannan ci a tafi shikenan.
Yawwa.
Ai ba matsala ba ne wannan ai.
Yawwa.
Haka ne, haka
Gaskiya ne.
Ba
Idan
ne ƙwarai.
komai aikinmu ne.
ka ƙirga kuɗi,
Allah gwani.
Ai shi yasa na gaya maka na ba shi
yawwa.
Eh, gaskiya gwanin ne.
yasa nake gaya maka ba.
Gwanin ne.
Idan ka ƙirga kuɗi ka cire kuɗin gidanka, sai ka ba mu namu 250.
Buɗaɗɗiyar harka kenan.
Ƙwarewa.
Ka fahimta? In muka kawo ma kuɗi za mu tafi daga baya sai mu zo mu karɓi 250.
Yau. Ka ji zancen hankali.
Yawwa man gwani.
An gama.
Eh, to man gwani.
In Allah da an jima zan an so mu kullan gida kuma in kawo su ku zo ku ansa.
Yawwa. Eh, yawwa.
To ranka daɗe a fito ina jiran ku.
Eh, to
To ba matsala.
Zan yi alwala in ga
madalla.
Ba inda za ka je ko?
Masha Allah.
Allah a ina nan.
To.
Yawwa.
Bawan Allah magana miliyan 3.
To shikenan.
Eh, kana ji?
Ba matsala sai mun dawo.
Ko gwamnati ce za ka ji miliyan 3 ba ta ringa abin nan ba?
Mun gode.
To alhamdulillah. Sai mu gode wa Allah. Wannan ɗan abu da za mu lasa da aka yi shi aka gama lafiya to yayi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kai za mu baka 50,000.
Baka 50,000.
Kai kuma za ka ɗau 100.
Ɗau 100 shi ma ya ɗau 100.
Ka fahimta?
Wato dai yanda muka tsaya a tsakiya kuka saka ni a tsakiya kenan a tsakiya za ku bar ni.
A'a, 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 kan me haka da kai? Kan me haka da kai? Kana zaune fa na kawo maka wannan harka fa baka san da ita ba ba.
Amma dai ban kai ka gurin wanda za a sayi ta harka yanda ya ta kamata ba.
Ka kai ne, amma ai kai ka san wannan ba wai harka ce da za ta tsaya ba. Dole akwai harkoki da za su shigo nan gaba.
Kai. Kar mu yi haka da kai.
Mm-mm, mm-mm. Hakan yayi, ka yi haƙuri da hakan. Haba, ka yi haƙuri.
To yanzu ku biyun kuka saita hakan ko kuma dai kai ka saita?
A'a, haka ya 100 ni zai ɗau 100 shi. Kai sai mu baka 50, amma ba haka ba ne.
Wato dai yanda kuka saka ni a tsakiyan dai kun tsuke ni.
Mm-mm, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne.
Haka ne mana. Ai tun da kuka taho da ni daga bayan nan kuna ka saka ni a tsakiya nake ta saka wasu abubuwa na ji kwakwalwata tana wani irin caji na san akwai matsala amma kuma ai ka san haka bai dace ba.
Haƙuri, ya haƙuri mutumina, ka yi haƙuri.
Kaga ina zuwa da Allah, dakata. Wai abin nan so kake a nan gaba kan mu neme ka koya.
Shi ne, shi ne ai.
A ai ba ai haka ba. Haba. Ai haka kuma ba ai ba haka nake nufi ba amma dai
Ka bari zan ni na kawo maka wannan harka kuma zan ƙara kawo maka harkoki ma. Akwai harkoki da za su shigo nan gaba.
haka ne abokina.
To me ma aka yi kuma?
Allah mutumina,
To
Me ma aka yi?
akwai harkoki.
shikenan.
Aikin banza aikin wofi haka kullum. Baka ci nan mana ta ka.
Na me?
Jaka 15 a banza a wofi.
Kai, kai, kai.
In ka ba iyayenka daraja ka dawo. Ba baushe ba idan igwa ne kai.
Kai, kai, markahu. Ba ke wannan magana. Magana ya zuru an kama an tafi. Da aka bashi wannan kuɗin ya tafi sai me? Raguwa za ka yi? Nawa ne da kai?
Don Allah ka daina haka. Kuɗinka ko dukiya ka ya zama na kashe rigingimu, ba a tada rigima kuma wani abu ya tafi ba. Da aka ba shi me zai abin ɗinka. Yanzu aka bakku ka ce ya dawo turmushe ka a nan wurin.
Waɗin.
Baushe.
Baushen ni? A'a. Lokacin da Baushe ma ita so shi bai san bindiga ba. Mai tatsi ne fa da hannu na kama shi na miƙa wa baba mai kifa. Da hannu na shauki.
Ka dara ka bauta ne.
Na riƙe mai tatsi ne.
Haba, ni kake ga wannan zace? Mai tatsi ne zai gama abubuwan da aka danna shi aka kora shi gaba.
A'a. To kai baka san labarin ba kenan.
Ni ne ba ka ce ban san labarin.
A to kace a nan ba kai shi. A nan ba kai shi.
Nan ina.
Yan awaki.
La.
Ai dan zakara.
Yawwa.
Baby kin haɗu fa wallahi. Ba zan shiga ciki ba. Uwar me za a cikin?
Na zuwa.
Katalla.
Yanzu bari in baki.
Dan bura uba ɗan gidan warware yanyawa. Yaran nan mugun tubani ne wallahi tallahi.
Ƙwarai kuwa. Kai kana da muguwar matsala wallahi. Haba dalla. Gidan sirkaina ne ba da kowa ake zuwa ba.
Kai da Allah wayan tambaye ka. Wai ya kake ƙoƙarin dafawa kare shayi ne wai?
Ban gane nake ƙoƙarin dafa kare shayi ba. Ai kai ba za ka gane ba.
To.
Kai. Yan kwalta ake duka ake ɗauka lokaci ɗaya. Idan aka ce ma wannan yarinya 'yar gida ce, dole he ka ba a hankali. Za ka yi wuf ka ɗauke ta.
Allah abokina.
Allah wallahi.
Da alama fa ka iya hannunka.
Haba malam kai.
To wai in tambaye ka mana. Yanzu ya za a yi ka gurgure ta?
Ni na san yadda zan.
To.
Ba na gaya mata cewar na sai gida ba.
Eh.
Kuma na haɗa gidan yayi kyau. To ai na ce mata za mu je ta ga gidan. To a wannan zuwan da za ta yi, ni ne zan yi wuf in jefa wukata a cikin kube.
Kai filasta.
Allah wallahi kai. Sai ka tuna min ta kurma. Kurma nan da ya sace wayar ilu. Ya ji duka ko ta ina dukansa ake.
Eh.
Kurman nan ya sha wahala zai yi a her ice. Du. Allah abokina.
Mu je ka raka ni wajen.
Ai kai ka san a harkar nan ni oganka ne.
Na yadda.
Allah ƙwararre. Kar ka manta kuma fa ce mata ne na tafi Lagos. Ina dawowa. Za mu je.
Gaskiya ne. Na gidana ka iya hannunka.
A nan zan shafa sanda na man hannu.
To ko?
Yanzu ina zan raka ka.
Yarinyar nan da nake bala'in santa ma.
To, wannan uban kayan haka fa.
Umma ni wannan mutumin har tsoro ike bani yanda yake hidima da kuɗi sai ka ce ɗan yankan kai.
Ke me wani abun tsoro a ciki? Ai wannan ba haka yan yankan kai ba ne. Yan kasuwa sun gaji wannan kyautar da ai kaɗan ma kika gani yanzu dai a wajen ɗan kasuwa ne. Wai duk garin nan wawaye kai abin nan Dangote ne ko Abdulsamad Buwa. To ko ɗan siyasa an gaya miki wallahi ba zai gaya musu kuɗi ba. Yan kasuwa kaɗan kika ganin dai ɗan kasuwa ne.
Allah ko Umma?
A'a. Ga magana kuma ga rantsuwa.
Wallahi Umma har yana bani tsoro.
Kwantar da hankalinki ba wani abu. Yana dama ki ce mishi kawai ya fito.
Ce min yayi in ya dawo daga tafiya wai za mu je gidan shi mu duba. Amma Umma ni ina jin tsoron bin shi gidansa in je kuma ya kawo wata magana ta daban.
Ba wani abu da zai faru. Kin san fa yanzu zamanin nan yanzu haka ake yi. Dole sai kin bi shi kin je kin ga gidan da zaki zauna. In yayi sai ki zo ki shafa mana labari mu je mu gani. Ai haka ake yi yanzu. In ya zo ba wani abu kwantar da hankalinki kawai ki je ki gano gida. In yayi shi kenan kin ga sai a ce ya fito. Ai maza ai abin nan wannan kuɗi ai kin huta.
Kuma daga haɗuwa sai kawai a ce ma i fito.
Kai, so ki a ja lokacin wata kuma ta yi ta ƙwace shi ko? To zauna nan kina abin nan. Abin da za a yi kawai da yake nan.
Shikenan. Shikenan Umma, Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Rayuwar kenan.
Ikon Allah.
Eh, sai kallo.
Bahaushe ya ce mai layya shi ke da nama.
Shi ke da nama. Nama na shuri sai wuyar haƙa.
Wai kai ni kai Baushe.
Na'am.
Sai lissafa kuɗi kake. Kai baka kamar wanda zai sai garin nan. Kai baka waigo ka kallan ka ce yaya ba, baka ce riƙe mun nan ka taya ni ba.
Kana cin kuɗin kurege ne?
Ni nan ai tunda na gansu ma so nake kaɗan samu ko mai tance ka bani. In koma gida in sallame su.
Kurege fa na kama shekarun jiya guda uku na je Galadima. Su ne aka bani wayannan.
A to.
Eh.
Allah na tuba. Ni ai wancan dabba ita ce kawai zaka sayar in ce ba zan ci kuɗin ba. Allah ko amma.
Eh ko? Wai ni?
Eh.
Ya kuka yi da mutumin ne? Muna
Ai ina baka labarin ɗan banzan nan ba.
Eh.
Ai mun yi ba ta kashi da shi. Na yi kace kace ne da shi.
Allah.
Kai haba.
Ai ni ma haka muka kwashi 'yan kallo. Ka san wani abu?
Wallahi in ba dan shigowar mai gari ba, da ban san iya inda tunzirin nan zai tsaya ba.
Wani mai gari kuma?
Wani mai gari kuwa? Mai gari aminin sa mana. Mai gari aminin sa.
Baushe, baushe. Baushe, ba san halin da duniya take ciki ba. Ni dai ba ni ban mai tan in je gida in fito.
Mai tan ta isa?
Kuma in abun in ce abin da zai ishe ni ne ba san cika ban gaba ɗaya ba.
Fan 100 siraɗin yaro.
Ni ko ka san ni ba yaro ba ne ba.
Eh, ba a to ai to riƙe wannan. Wannan rance ne. Fan 50 kyauta ce. Aje
Baushe, tsakanin mu ai ba bashi.
Eh, a'a, aje ai saboda ni na san Talatu barnar kamiya ne da ita, kuma miya ba daɗi za ta yi ba.
Allah ya ji kan Hajiya Sa'a ba dan ta mutu ba.
Amin, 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 amin.
Hajiya Sa'a ta baka ta ƙara ma.
Ta ƙara maka.
Ni har so nake ta zo ƙauyen nan.
Amin, Allah ya kawo Hajiya Sa'a.
Amma sai ka ga mutum ɗan ƙanƙanin abu zai samu, in ka ce yi min alheri sai an riƙa ma gididdiba, wai wannan bashi, wannan kyauta. Ita kwa ita in kana ji mai ɗungurungun, to mai ɗungurungun.
Kai, bari in faɗa maka.
Shi yasa ake ce mata mai asin da asin.
Mai Allahu akbar, mai asin da asin.
Eh, to.
Na san wannan, amma abin da nasa nake faɗa maka haka, duk garin nan ba wanda zai tambaye rance in bashi in ba kai ba, kuma kai ma dan kana amini na ne. Kud da kud.
Ai ba wani abu na ce ba, na ce Allah ya ji kan Hajiya Sa'a ba dan ta mutu ba.
Amin, amin.
Kawai shine.
Kuma boka ne yake ce min kar in yadda mu rabu da kai.
Haba, ki duba ki ga yanda na zazzage dukiya a gurin nan.
Kai, amma gidan yayi kyau, Allah ya ƙara arziki.
To wannan gidan da kike gani, ai kaɗan ma kenan. Ki bari a kwana biyu za ki ga wanda ya fi wannan. Abin da yasa na je Lagos na siyo takalma ya kai na miliyan 40. To yanzu jira nake nan da jibi zan tafi China. Ina dawowa zan duba gidan da ya kai goman wannan in siye shi. Ko kuma in siyo gidan daga China in ture shi.
Kai, amma Allah ya kai mu, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya ƙara arziki.
Ai za ki ji daɗi. Wallahi za ki ji daɗi.
Ko?
Saboda Allah ke ai ba hauka ake ba. Iwan ka huɗu kurege.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari.